Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake lafiya. To, kamar yadda na saba kawo muku labari a koda yaushe, yau ma na zo muku da wani ƙayataccen tarihin wani jarumi mai suna Bayajidda. Wanda wannan tarihi abu ne wanda ya faru a gaske a ƙasar Hausa. Bayajidda wani jigo ne a tarihin yaɗuwar sarauta a ƙasar Hausa. Asalin wannan mutum ya zo ne daga ƙasar Baghdad, wacce a yanzu aka fi saninta da ƙasar Iraki. Shi ɗa ne ga sarkin Baghdad, kuma cikakken sunansa shine Abu Yazid. Bayajidda ya baro ƙasar Baghdad tare da wasu mutanensa a bisa dalilin saɓani da suka samu tsakaninsu da masu sarautar wannan gari, har ma da mahaifinsa. Ya fara yada zango a ƙasar Borno bayan doguwar tafiya da ya yi, wadda ya ratsa ƙasar Masar wanda aka fi sani da Egypt da kuma ƙasar Sudan kafin isowarsa ƙasar Borno, inda ya fara yada zango. Lokacin da Bayajidda ya iso ƙasar Borno tare da rundunarsa mai ƙarfi, wanda sarkin Borno na wannan zamani ya kalle ta a matsayin barazana ga mulkinsa. Saboda wannan dalili sarkin Borno ya fara tunanin yadda zai yi ta cikin dabara ya zama ya mallake jama'ar Bayajidda. Daga baya kuma ya sallame shi daga wannan garin. Wannan tunani na sarkin Borno ya haifar da aurar da 'yarsa mai suna Magira ga shi Bayajidda. Faruwar wannan aure tsakanin Bayajidda da wannan 'ya ta sarkin Borno ta haifar da kyakkyawar dangantaka tsakaninsu, wadda har ta kai ga shi Bayajidda yakan haɗa rundunarsa da ta sarkin Borno don su je yaƙi tare domin kare daular ta Borno a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ƙulluwar wannan dangantaka kuma ta baiwa sarkin Borno damar mallake wasu daga cikin jama'ar Bayajidda. Abin da ya haifar da fuskantar barazana ga rayuwar Bayajidda da kuma jin cewar sarkin Borno zai kashe shi. Hakan ya jawo sulalewarsa daga daular Borno. Ya baro garin Borno shi da matarsa ya nufo yamma. Bai zame ko ina ba sai a wani gari da ake cewa garin Gabas, wanda yanzu garin yana ƙarƙashin mulkin masarautar Haɗeja. A wannan gari wasu marwaita suka ce matarsa ta haifi ɗa namiji bayan tafiyar Bayajidda. Wasu kuma suka ce suna tare suka haifi ɗan, bi ma'ana matarsa ta haifi ɗan lokacin da Bayajidda yana ta. Kuma dai yaya ne, duk sun yarda akan cewar ta haifi ɗa namiji. A wannan gari ma dai Bayajidda hankalinsa bai kwanta ba, saboda yana ganin kamar za a iya biyo shi daga can ƙasar Borno. Saboda haka sai ya ƙara tafiya yamma, inda ya sake yada zango a garin Gaya. Bayan ya zauna a wannan gari na Gaya, sai kuma ya yi nufin tashi don ya ƙara gaba. Abubakar a shekara ta 2007 ya ce sai 'yan wannan gari suka ba shi takobi da wuƙa, wanda da wannan takobi da wuƙa ya sake nausawa arewa har sai da ya iso garin Daura. Ya shiga wannan gari na Daura ta ƙofar gabas. Bayajidda ya shiga wannan gari na Daura a cikin daren Lahadi, yayin da ya yada zango a gidan wata tsohuwa. Bayajidda ya shiga garin Daura a yunwace tare da jin ƙishirwa ga gajiya, a inda tsohuwar da ya sauka gidanta ta kawo masa abinci ya ci ya ƙoshi, sai ya nemi da ta kawo masa ruwan sha. Nan ko ta nuna masa akan cewa ba ta da ruwan da za ta bashi ya sha, domin kuwa kowa ɗiba ruwan yake yadda zai ishe shi har zuwa ƙarshen sati. Nan kuwa tsohuwar ta fara bashi labarin halin da garin yake ciki a batun ruwan sha. Ta sanar da shi akan wata macijiya wacce ake yi wa laƙabi da suna Sarki. Wannan macijiya tana da matuƙar girma da hatsari, yayin da take hana mutane ɗiban ruwa, sai a ranar Juma'a kaɗai take bari a ɗiba. Nan take kuwa Bayajidda ko a jikinsa bai tsorata ba. Ya nuna wa wannan tsohuwa fa shi zai je ɗibo ruwa a wannan rijiya.
Wanda kowa ke tsoro a duk faɗin garin nan na Daura. Jin hakan ya tayar ma tsohuwar da hankali sosai, domin ta san in har ya je to ajalinsa ne ya yi, don kuwa mutuwa zai yi dole. Saboda hakan ta yi iyayenta wajen ba shi haƙuri da kuma nuna masa hatsarin da macijiyar take da shi, amma ya kau da kai ya ƙi ji, inda ya nemi tsohuwar da ta bashi abin ɗiban ruwanta ya je ya ɗibo ruwa. Bayan da ta iya, tana kuka har da riƙe shi akan kada ya ji, amma sai da ya tafi a cikin wannan dare tare da takobi da wuƙa da aka bashi a can garin Gaya. Wanda a wannan lokaci kowa na ta bacci har da munshari. Bayajidda ya je bakin rijiyar wadda ake kira da Kusugu, inda wannan macijiya take. Ya jefa guga cikin wannan rijiya, sai ya ji an riƙe gugar. Ya ja ya ja, ya ji shiru, ya yi magana, shin mutum ko aljan? Ya ji shiru. Hakan ya sa ya jawo gugar da ƙarfin dantsansa da ƙyar har ya iso bakin rijiyar, inda ya lura cewar macijiyar sai ta nannaɗe gugar, wanda hakan ya sa ya finciko ta waje. Yayin da macijiyar take ƙoƙarin hana shi ɗiban ruwan, nan take Bayajidda ya fara faɗa da ita, har ta kai ga ya sa wuƙarsa mai kaifi ya sare mata kai, ya raba kanta da kuma gangar jikin nata. Ya ɗebi ruwan ya sha, kuma ya wanke jikin shi, har ma ya cika matsohuwar abin ɗiban ruwanta ya kawo mata gida. A wannan lokaci ne ya bar warin takalminsa guda ɗaya a bakin rijiya ta Kusugu. Nan kuwa wannan tsohuwa ta yi mamakin yadda Bayajidda ya je rijiyar Kusugu ya ɗebo ruwa ba tare da wani abu ya same shi ba. Yayin da gari ya waye, kowa ya fito ɗiban ruwa sai ya koma gida a guje, ya ga abin mamaki. Wai ga macijiya sarki a kwance an sare mata kai. Hakan ya sa al'ummar gari suka fara murna da biki, cewa daga wannan lokaci babu abin da zai riƙa hana su ɗiban ruwa. Sai dai kuma ba su san wanda ya aikata wannan kisa ba. Amma ya mance da warin takalminsa ƙafa ɗaya a gindin bishiya, a gindin rijiya kai. Hakan ya sa labari ya baɗe gari baki ɗaya, inda labari har ya kai fadar Sarauniya Daurama, wadda ke mulki a wannan lokaci, inda ta zo da kanta ta gani. Abin ya yi matuƙar yi mata daɗi sosai, inda ta sa a nemo mata wanda ya yi wannan jarumta domin ta ba shi tukuici mai tsoka. Inda aka yi ta zuwa ba a samu. Abin kamar da wasa har ya kai ga fadar Sarauniya Daurama, yayin da ta sa a kawo warin kafar takalmin da Bayajidda ya bari a bakin rijiya ta Kusugu. Hakan ya sa aka shela dukkan ƙauyukan da ke ƙarƙashin ikonta akan kowa ya zo ya gwada takalmin nan da aka bari a bakin rijiya, amma ba a samu wanda takalmin ya yi wa daidai ba. Daman Bayajidda ya bar warin takalminsa ne domin ya san dole ne a neme shi. Tsohuwa na ganin haka kuwa ta gane cewar ba kowa ne ya yi wannan aiki ba face baƙonta da ya sauka a gidanta na jiya da daddare. Sai kuwa ta tafi gida ta sanar da shi abin da ke faruwa a gari, wanda hakan ya sa shi ma ya isa har cikin fadar Sarauniya Daurama. Yayin da ya gwada warin takalmin ya yi cif-cif da kafarsa, ya fiddo ɗayan warin takalmin tare da kan macijiya a jakar shi. To nan ne fa fada ta cika da mamakin wannan bako. Gimbiya Daurama kuma ta cika alkawarin da ta yi, inda ta ba shi kyautuka masu yawa har ma da rabin garin. Ƙarshe dai yanke shawarar za ta aure shi. Ba da daɗewa ba kuwa abinka da ɗaurin auren sarakai, bai fi sati 2 ba aka tara mutane aka ɗaura aure. Aka sha bikin da ba a taɓa yin irinsa ba a duk faɗin daular ta Daula, inda ya auri Sarauniya Daurama. Hakan ya yi matuƙar burge mutanen da ke ciki da wajen masarautar ta Daura, a inda suka yi zaman aurensu har aka samu ƙaruwa 'ya'ya da dama, wanda ake kira da Hausa bakwai da kuma Banza bakwai.
Da ke cikin faɗin arewacin Najeriya. Bayajidda ya haifi 'ya'ya biyu, wanda ɗayan ɗan sarauniya, ɗaya kuma ɗan kuyanga. Shi ɗan kuyangan shi ake kira da Karab da Gari, wato karɓe gari. Shi kuma ɗan sarauniyan sunansa Bawa. Bayan rasuwar sarauniya da shi Bayajidda, sai ɗansu wato Bawa ya gaji sarautar Daura. Wannan kuma shine abin da ya sauya al'adar Daura ta yin sarautar mace ta koma hannun namiji. Su ma waɗannan 'ya'ya na Bayajidda daga baya sun hayayyafa, yayin da shi Bawa yana da 'ya'ya da suka zama sarakunan Hausa bakwai, waɗanda suka haɗa da Gazauru wanda ya sarauci garin Daura, sai kuma Gunguma wanda ya mulki Zazzau, sai kuma Bagauda wanda ya mulki Kano, sai kuma Duma wanda ya sarauci Gobir, sai kuma Yau wanda ya sarauci Katsina, sai kuma Zauna Kogi wanda ya mulki Rano. Waɗannan garuruwa da aka ambata, wato Daura, Kano, Zazzau, Katsina, Gobir, garin Gabas da Rano, su ake kira Hausa bakwai. Sai kuma shi ma Karab da Gari yana da nasa 'ya'yan, su kuma su suka sarauci ƙasashen da ake kira Banza bakwai, waɗanda suka haɗa da Kebbi, Yawuri, Zamfara, Ilorin, Nufe, ƙasar Gwari da kuma Kwararrafa. To masu sauraro, a nan nake kawo ƙarshen wannan tarihi na jarumi Bayajidda.